وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a yau safiyar ranar Laraba, 7 ga watan Rabi'u Jimadal Ula, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 29 ga watan 10, miladiya 2025. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Muke ci gaba da rasul littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 621 a shafi na 272, layi irgan sama, layi na tara, tsakiyar layi na tara irgan sama. To na yanzu dai muna tattauna akan shaidu su janye shaidar su bayan sun bayar, alkali ya yi hukunci, ake ta maganan biya. To har yanzu muna dai magana ba mu karkare ba akan matsalolin bayi, musamman a da. To sai cewa in zahara dainun yastaghriqu ukhidha min kullin nisfu. To in ba a mance ba, inda muka tsaya a jiya, cewa idan shaidu guda biyu suka tabbatar da shaida a gaban alkali cewa wane fa da ake cewa bawan wane ɗansa ne fa, wala'alla kila wani ɗin ya rasu, kuma an sa suna cewa ba ɗansa ba ne, suka tabbatar da shaidan cewa ɗansa ne, alkali ya hukunci, kuma dama shi ma mutumin yana da ɗa guda ɗaya, suka taru suka yi gado. To sai kuma shaidun suka janye shaidar su, aka ba kwance ba, aka ce za su biya kiman wannan bawan, su ba wancan ɗan da yake tabbataccen ɗa tun asali. To shine yanzu kuma sai aka ce wa in zahara dainun yastaghriqu ukhidha min kulli nisf. To idan shi ainihin mamacin wanda aka shaida a kansa cewa wani ba bawansa ba ne ko ba bawa ba ne, ɗansa ne, ya da ya mutu ana bin sa bashi, bashin kuma ya haɗiye abin da ya mallaka. To yanzu za a haɗa wannan bashin da ake bin shi daga dukkan kowanne zai biya rabi, da ɗan wanda ke mai tabbataccen dangantaka tun farko da kuma ɗan da aka shaidu suka tabbatar, kowanne za a samu rabi daga gurinsa. Wa kummila bil qima, in kuma in an samu riba, rabin ba zai isa biyan bashin ba, za a kammala da kiman da shaidun nan suka biya a baya, a kammala bashin. Wa raja'a alal awwal, amma kuma za su dawo ma ɗan na farko wanda ke tabbatacce, bima garimahul abdu lil garim, su anshi abin da shi wancan ɗan da yake suka ce bawan da suka ce ɗa ne, abin da rabin nan nashi da aka haɗa aka biya bashi, to nasu ne, tun sun je shaida su sun biya ƙimar shi, to sai su dawo wajen ɗan na farko ya biya su wannan rabin. To duk abin da ake nufi kenan, in yayi wuya ba matsala ba ne yanzu. Sai cewa in kana bi riqqin li hurrin fala ghurma. To aka san wancan yanzu idan kuma shaidu ne suka ba da shaidan cewa wani bawa ne kuma ɗa ne, shi na cewa ɗa ne, su kuma suka ce ai bawa ne, suka na kuma wani bawan, kuma suka tabbatar da shaida cewa bawa ne, sai da alƙali ya hukunci suka ce sun janye shaida su daga baya. To ya dawo ɗansa, fala gurma, nan ba biya, tun dama ba wani abu na kima na dukiya. Illa li kullin mastu'mila wa malin intuzi'a ko intaza'a, sai dai idan ya zamanto da suka ce suka ba da shaidan shi bawa ne na wane, wane ne ista'amalahu, ya amfani da shi, ya samu galla da shi, ya riƙa masa aiki, yana an san haraji, ko kuma Yana da wata 'yar dukiyarsa, tun yanzu an ce shi bawa ne, mai gidan ya anshe, yana da wannan daman, sai suka zo suka can janye shaidunsa, to za su biya wannan bawan da suka ce, wannan ɗan da suka ce bawa, sai sun biya shi adadin kuɗin gallar da ya tara ma wancan, ko kuma kuɗinsa da wancan da suka ce bawansa ne ya ansa, sai sun maida ma wannan mutumi da kuɗin. Wala ya khudhu al mashhudu lahu, shi wanda aka yi mashaidan cewa ai wannan mutumin bawansa ne, shine mashhudu lahu, ba zai karɓi wannan abubuwan ba. Wa wurisa anhu, kuma za a gaje shi tun yanzu ba bawa ba ne, wanda suka ce bawan ne sun janye shaidarsa. Walahu aqiyatu, kuma zai iya kyauta tun yanzu ba bawa ne, sai dai la tuzawwaju, sai dai ba zai aure ba sai da izinin wannan, tunda ko rikici ba a gama warware shi ba. To haka haka dai suka faɗi. To wannan kenan. Wa in kana bi mi'atin li Zaidin wa Amrin, thumma qala li Zaidin ghurima 50 li Amri faqat. To mutane suka zo su biya, suka ba da shaida, suka ce wannan 100,000 ta Zaidi ne da Amru, su biyu ke da shi. Alƙali ya gamsu da dalilansu da shaidar su, ya hukunci. Kun ga kowanne na 50,000 50,000 kenan. Sai suka zo daga baya suka ce duka 100,000 nan na Zaidi ne. Da shi kenan sai a ba zai 100,000, sai su biya Amur 50,000 ɗin shi. Wa in raja ahaduhuma gharima nisfal haqqi. To idan ɗaya daga cikin shaidu guda biyu shine ya janye ba duka ba, to duk inda aka yi maganar nan za su biya. To shi wanda ya janye shaidarsa zai zo ya biya, tun da an riga an yi hukunci, zai zo ya biya rabin haƙƙi. Ba sai a wannan ba. In a wannan kes ɗin da aka ba da misali yanzu, zai biya 25,000 kenan, ya ba Amuru 25,000. To don haka, to ba wannan ba, dukkan sauran matsalolin duk idan shaida ɗaya ne ya janye, to zai biya rabin haƙƙin da shaidarsu ta sa aka biya. To sai ce ka rajulin ma'a nisa'in, kamar namiji tare da mata. Shaidan da abin da ya shafi cases na dukiya ko abin da ke koma ma dukiya, a shari'ar Musulunci namiji ɗaya yana daidai da mata biyu ne. Idan ana neman mutum an ce kawo shaida akan wani haƙƙi nasa, to sai kawo namiji, to sai kawo mata biyu, su ne matsayin namiji ɗaya. Haka ake yi. To wannan kes duk da muka tattauna, to namiji tare da mata, to shi na ko sun kai daga biyu ko sun kai 100 ne, shaidu ɗaya ne, matsayin ɗaya suke. Da haka idan suka janye shaida, to wannan matan za su haɗo rabin haƙƙi, shi namiji ya kawo rabin haƙƙi. Idan kuma matan su biyu ne, namiji ɗaya, sai mace ɗaya ta janye shaidarta, to ɗaya za ta biya 1/4 na haƙƙin ne. Idan kuma matan su wajen 10 ne misali, sai takwas suka janye suka bar biyu, suka janye shaidan suka bar biyu, to da namiji, to ai dama akwai shaida na nan cikakkiya, nisabin shaida na nan, da haka ba magana za su biya. To amma idan wa'annan biyun suka zo su ƙara janyewa daga baya, to wa'annan matan 10 da za a tattaro su, sai sun biya rabin haƙƙin da ake magana a baya. Ina fata an fahimta. Shine karajulin ma'a nisa'i, tare da mata. Wa huwa ma'ahunna fi rada'i kasnataini. To a mas'alan da ba ta dukiya ba, kamar arrada, harkar shayarwa ko a haihuwa, to a nan Khalil ya kawo ra'ayi ne daga cikin ra'ayoyin wasu malamai a mazhaban Malikiya, amma akwai ra'ayin da mazhaban ya fi tafiya a kai, ba shi ya kawo ba. Sai ce nan shi namiji tare da mata a matsalar shayarwa, a kes ɗin shayarwa, to kasnataini kawo mata biyu yake. To alhali abinda maza ba suka tafi akai kamar matsayin mace ɗaya yake a matsalan da ya shafi harkan mata da suke ba da shaida su biyu. Mace biyu suka ba da shaida a wani ma kes ɗin, ɗaya ta ba da shaida ana karɓa. To in namiji ya shiga cikin su, matsayin su ɗaya da mace.
To amma ne ya cika matsayin mutum biyu ne. To da haka idan mutum biyu suka je suka ba da shaida, ɗaya namiji ɗaya mace, cewa wacce fa da ta auruwa ne sun sha nonon wacce fa, da haka ba aure tsakaninsu, suka je suka gamsar da kotu. To nan ko namiji ɗaya ne da mace ɗaya, shaida ta kammala. To nan shi Khalil na cewa matsayin kamar mace biyu yake. To kenan idan aka same shi, idan aka suka warware suka janye shaidan, to za a yi masa treating ɗin kamar matsayin mace biyu ne. To shikenan sai suka janye shaidar su kuma daga baya, bayan ɓata auren an warware, sai suka zo suka kuma janye shaidar su. To za su biya sadakin da aka kashe da waɗannan su biyu. Wa an ba'adi garima nisfal ba'adi. To idan suka shaida ɗaya sai ya janye wani ɓangare na haƙƙi, to zai biya rabin wannan ɓangaren. Ma'ana misali ya ba da shi, sun ba da shaida ne cewa wani na bin wani 100,000, kuma ko kuma kawo misalin su kawo wannan 100,000 na Zaidi ne. To shikenan alƙali ya tabbatar da hujjojinsa ya dogara da shi. To sai ɗaya ya janye shaidarsa a kan 100,000, ce a 80,000 ne nashi, 80,000 ne. To yanzu ya janye ba'adi kenan wani ɓangare na 100,000, ya rage nawa kenan? 20,000 ko? To zai biya rabin wannan 20,000 ɗin, shine nawa? 10,000. Wa in raja'a man yastaqillu al-hukm hukum bi adami fala gurma. Waɗanda suka ba da shaida aka yi hukunci, idan wani daga ciki ko waɗansu adadi suka janye, suna da yawa kila wani adadi da ko sun janye hukunci ba zai canza ba, yana nan mai cin gashin kansa, to ba maganin biya. Misali mutum huɗu ne suka zo suka ba da shaidan cewa haƙƙin kaza na wani ne, alƙali ya gamsu ya zartar da hukunci, sai biyu daga baya suka zo suka janye suka bar biyu. To dama wa'annan janyewansu ba zai canza hukunci ba, dama shaidan mafi karanci biyu ne. Shine in raja'a man yastaqillu al-hukm bi adami, idan wanda hukunci zai iya zama da kashin kansa da gindin kansa bi adami din ba shi, to fala gurin ba maganin biya. Fa idza raja'a ghayruhu fal jami', to idan waninsa shi kuma ya zo janye shi ma shaida, to dukansu kuma za su dawo su biya kiman wannan hukunci da aka yi na abu. Misali da na kawo mutum huɗu, biyu sai suka janye shaidar su, biyu suna nan, to hukunci na nan bai canza ba, ko ba su biya ba waɗancan, ba abin da za su biya. To amma su wancan wannan biyun sai suka zo suka janye shaidar su, to yanzu hau an can biyu sai an gayyato sun taru wajen biyan wannan haƙƙi. To Allah ka amfani da mu. In Allah ya kai mu darasi na gaba sai kuma mu tashi walil muqdi alayhi mutalabatuhuma bid-daf'i.